Umma!
Hadiza, lafiya me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadiza, me ya faru?
Umma Lubna.
Me ya faru da ita?
Mubina, Umma.
Me ya same ta?
Sun tafi da ita.
Ke dan ubanki ki faɗa min su wane ne?
Umma, su ɗan Bala ne.
Me ya faru?
Shalubuna!
Sun ɗauke ta sun kai ta Kango.
Kango? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki mun bayani.
Da suka gani ma na gansu shine suka biyo ni nema da ƙyar na sha, Umma.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma, mai hannu mai maiko baya miƙa dama, mai ababen kirki shi ake ta nema, wanda duk ya jure ba zai sha wuya ba. Mu lura ke ta mutunci da cin rai da zafi, gaskiya da aminci. Mai halin dattako ake bawa girma.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
A hajjin tana ciki?
Eh, tana ciki yaya.
Okay. To ina ga sai mu ranka ya kuraka ni ko?
Yanzu ya tafiya za ka yi, ni ba za ka amsa tawa gaisuwar ba?
To kowa fa da ya zo yi min sanda zuwa, ke kin min sanda zuwa ne?
To shikenan, sanda dawowa, ya ofis?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ga wannan ka goge fuskanka, na ga kana zufa. Hala ko baka sa AC a motanka ba ne?
Eh wallahi esin ta ce ta wannan, kin san yanayin na sanyi, to bana buƙatar sai na saka na kunna AC, shine dalilin da. So ku raka ni mu je gurin Hajiya tare ko?
To yaya, mu je.
Zo mu je. To mana.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Salamu alaikum. Hajiya Aisha, ina jin ki. Eh, insha Allahu, ai kin san in nace zan yi abu zan yi. In Allah ya yarda, kar ki damu. Ba wani abu insha Allahu. In Allah ya yarda zan yi. Aminu wa alaikum salam. Isham.
Hajiya.
Ka dawo?
Wallahi.
San da zuwa.
Yawa. Ina yini?
Lafiya lau Isham, ina gajiya.
Lafiya.
Ya ofis?
Wallahi ofis alhamdulillah.
Ina fata komai normal.
Ba wata matsala wallahi Hajiya.
To masha Allah, haka ake so, haka ake so.
To ni zan koma ciki.
Bari a kawo maka abinci mana.
A ai wallahi na ci abinci wallahi.
To ai ko ruwa ka sha ko?
To ba da na gode. Godiya nake. Ya.
Ɗaya daga cikin ku ta tashi ta je ta kai masa ruwa. Oh, yaran nan, komai naku tare kuke yi. ‘Yan albarka. Salamu alaikum. Eh, ina ji. A to ba damuwa ai ba wani abu. Insha Allah. Kar ki damu. In Allah ya da komai zai tafi daidai. Eh, Ai irin wannan kasuwancin yana da kyau. Kin san da ke mu ma kuɗin juyawa muke yi. In Allah ya da eh komai zai tafi daidai. Kar ki damu insha Allah.
Da zafi. Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Malam Dauda.
Na'am.
Wato wannan abin da ake yi a cikin wannan garin, duk shegantakar da ake yi a cikin wannan garin, wallahi da sa hannun wannan mutum. Haka ne. To amma ka san me? Ka san wannan mutumin yana ɗaya daga cikin ummal aba'isu waɗanda suke rura wuta, suke daɗa janwo mana masifin waɗannan da ake ta fama muke fama a cikin garin nan.
Wato ni abin da nake gani zai ranka daɗe, ba wai ƙyale su zami mu zuba musu ido ba. Samu zami mu kira su mu musu nasiha, mu gaggaya musu daidai. Idan yaro ya ƙi ji to a rabu da shi, mu za mu gyara shi. Idan ya gyaru na gaske, wataran aka ce zo kaza, wallahi ba zai yi ba.
To a gaskiya ne, addu'a za mu dinga yi masu. Dama addu'a sai fulmulmulina, da Hausa takobin mummuni. Addu'a za mu yi musu sai Allah ya shiryar da su shiriya ta gari.
To ai ni ka san ka yi haƙuri, wallahi yaron nan ɗan Bala sai ni ƙarasa, domin ya fara tare ‘'ya'yana a hanya, yana razana su, yana ta musu da hankali. Su ma fa suna da 'yanci.
Masha Allah, wannan daidai kai. Idan kai haka ka kare masu martabarsu.
Martaba da mutunci ai duk ɗaya, amma mutuncin shi yake zuwa farko, sai komai da zai biyo baya biyo baya.
Amin. Kuma sannan ka sani mu a duk inda muke, a kuma duk lokacin da muka samu dama, in dai mun zauna sai mun isar da saƙon Allah. Allah ya sani a irin abubuwan da muka gani mun faɗa, mun isar da saƙon Allah, kuma Allah yana ji yana gani, ya sani ya san mun isar da saƙonsa.
To Allah ya samu dace.
Amin amin.
Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya kyauta.
Shikenan. Sai mun To.
To ni zan ƙarasa kasuwa. Eh, amma zancen To
ba matsala. Na gane, na gane. Eh.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci.
Laila. Fadila. Da Allah ina so in muku wata tambaya. Tsakanin yaya Fadil ɗinku marigayi da yaya Isham akwai bambanci?
Gaskiya Umma, babu wani bambanci. Domin a duk lokacin da na kalli yaya Hisham sai na ga tamkar yaya Fadil ɗinmu ne ya dawo.
Gaskiya ne Umma. Babu wani bambanci tsakanin ya Hisham da ya Fadil ɗinmu, sabida suna matuƙar kama.
To da Allah abin da nake so da ku, ku riƙe shi tamkar ɗan uwanku marigayi yaya Fadil, domin da mahaifinku da mahaifinsa aminayen juna ne. Tare suka taso tun suna ƙanana. Kun ga yanzu sai Farid kaɗai ya rage mana a maza.
Allah sarki, Allah ya ji kan dadinmu.
Amin, amin. Bari in tashi in shiga.
Gaskiya ina son yaya Hisham.
Ke? Me kika faɗa?
No, ba magana ne ba.
Yarinya kenan. Wutsiyar raƙumi ta ma ƙasa nisa.
Gaskiya da aminci wuƙa na da kama.
Sadam, lafiya na ga ka shigo ranka ɓace?
Gaskiya ya kamata ka ja yaran nan kunne. Ba ci da aiki kullum sai na fita yana nema ya jawo wuta da zai jawo mana rigima mu duka. Yanzu haka yaron nan ya ciwo wata yarinya.
Me yake faruwa?
Ya zo ya faffasa mata roba.
Yanzu abin da ya sake aikatawa kenan yau kuma? Har abada da yaron nan ba zai taɓa nutsuwa ya hankali ba.
Ya haka?
Ma yaron nan ne ya kamata a ja masa kunne. Baya jin magana.
Shi ne na ganka da gudu ka wani shigo a guje, kana kallo na kaman zaka bangaje ni ka shigo gida ba?
Yanzu ma haka fa Abba, baban yarinya ya ebo 'yan sanda. Ba inda suka tsaya sai ƙofar shagona.
To sai me? Mala'iku ne su? 'Yan sanda? Mala'iku ne su na ce?
Kin ga ina ja miki kunni. Ina gargaɗin ki akan yanda kike goya wa yaron nan baya yana aikata abubuwan da ba su ne ba a cikin garin nan. Wallahi idan baki daina ba, wannan abin kanki zai dawo da ke da ɗanki. Sai kun zo kun ga ba daidai ba, ina tabbatar miki da wannan maganar.
Dakata bawan Allah. Kar ka ma ɗana baki. Kar ka kuskura ka ma ɗana baki. Ka san bakinka ba kyau ne da shi ba. Kai, wuce mu je in same su.
Ba inda zai je. Babu inda zai je saboda ba ke kike iko da shi ba. Ba inda zaka je.
Ban gane ba inda zai je ba. Maganarka ba zai yi tasiri a kaina ba, saboda baka iya ka tashi ka je ka nemo ba. Sai ni da yarana in mun samu mun kukurɗa mun kawo ka zo ka saka baki ka ce za ka ci.
Zama haka na sulhunta magana. Na sulhunta na wannan ɗin shi ya ware.
Dama ka san ka kashe maganar shine ka zo ka nye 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 kana damun mutane. To ka shiga hankalinka. Nan gaba in za ka iya ɗaukan fansa ka je ka ɗau fansa, amma kar ka ƙara kawo min magana a cikin gidan nan in gani. In ji ko in gani.
Sadam.
Abba.
Rabu da ita. Je ka tafi gurin sana'arka. Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah. Na gode.
Ke kuma na gaya miki, wallahi idan baki daina wannan abin da kike yi ba, duk ran da kuka ɗauko abin da ya fi ƙarfinku, to babu ruwa na babu sa hannuna a cikin gidan nan, sai dai yanzu ba muku idanu.
Bawan Allah tashi a je a nemo. Ka je ka nemo kuɗi maganin zaman duniya. Ka ji ko? Sannan ka yi magana a jika.
Baban kirki shi ake ta nema, wanda ya jure ba zai sha wuya ba.
Allah sauke.
Mu lura ke da mutunci da cire da zafi, gaskiya da aminci wuka na da kai.
Umma!
Hadiza, lafiya me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadiza, me ya faru?
Umma Lubna.
Me ya faru da ita?
Mubina Umma.
Me ya same ta?
Sun tafi da ita.
Ke dan ubanki ki faɗa min su wane ne?
Umma su ɗan bala ne.
Me ya faru?
Shani mana!
Sun ɗauke ta sun kai ta Kango.
Kango. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ki mun bayani.
Da suka gani ma na gansu shine suka biyo ni nema da ƙyar na sha Umma.
Martaba ko ‘yanci ko ƙarfin naci, lura ƙarfin iko shi ke sa ake ta mutunci. Mai halin dattako ake bawa girma.